Jeffrey Bezos ya ce in kana son nasara a business, ya ce ka kiyaye ababe guda uku. Na farko, customer centricity. Shine ka da wato customer centricity ya zama dukkan damuwarka da tunaninka shine yaya za a yi ka gamsar da customer ka ya san abin da kake masa nan shi yake bukata. Shine customer centricity. Wato ka da customer ka ya zama sarki a wurinka, ka girmama shi. Duk abin da customer yake, in bai saba wa ka'ida ba, ka yi shi. Na biyu ya ce mai long term thinking. Kar a rika tunanin gobe ko jibi, a rika tunanin next year, next decade, next century. Shine long term thinking. Kar tunanin ka ya takaita wai magani sha yanzu, magani yanzu. A'a, zurfin tunani da kuma tunani nesa. Shi yasa critical thinking, complex problem solving are very important a duk abin da kake. Shugabanci ne, kasuwanci ne, sana'a ne, startup kake da shi, a matsayin entrepreneur kake, ko me kake, long term thinking is critical. Sai na uku, passion for invention. Ka zama you are very passionate akan kirkiran sabbin abubuwa. Kirkira wa mutane abu ba sai suna bukata ba, wata ran za su bukata din. Wannan su ne in summary. Kuma in ka fara harka ta kasuwa ne, ta sana'a ne, ka fara kai entrepreneur ne, za a fara da asara. Za ka fara da yin asara, wata ran ka yi ba a yi nasara ba, shekara kaza ba a yi ba.